أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 27 ga watan 12 shekara ta 2018 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 20 ga watan Rabi'u Sani, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1440. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma ba magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin Suratul Nisa'i, aya ta 160 daidai ne ko? Da uku. Aya ta 163 za a tashi kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta. Menene Allah yake?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Jama'a, kun jerin annabawa wanda Allah ya naɗa ya naɗu. Allah ya ce, ya Rasulullahi, bari mu baka labari. Inna, lalle mu Allah, auhayna ilaika, mu muka yi wahayi zuwa gare ka, kai tantama. Wannan Alqur'ani da muka baka daga gare mu yake. Laqad ja'aka al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Ka yadda gaskiya ta zo maka da Ubangijinka, kai duk duniya in za ta yi shakka, annabi kar kai shakka. Ka riƙe Alqur'ani. Yace inna, lalle mu Allah, auhayna ilaika, mu muka yi wahayi zuwa gare ka, kuma kama auhayna ila Ibrahim, ila Nuhi, kamar yadda muka yi wa Nuhu wahayi muka turo masa mala'ika zuwa gare shi, kai ma haka muka maka wahayi ya Rasulullahi. Wa auhayna wa nabiyina, haka muka yi wa sauran annabawa min ba'dihi, min ba'di Nuhi, bayan annabi Nuhu. Wa auhayna ila Ibrahima, bari mu baka labari ya Rasulullahi, mun yi wahayi zuwa ga Annabi Ibrahim, mun dana shi annabi manzo mai isar da sako. Wa Isma'ila, mun yi wa ɗansa Annabi Isma'ilu sako, ya mun mai da shi annabi, mun mai da shi ɗan sako. Wa Isma'ila wa Ishaqa, mun yi wa ɗansa kuma Annabi Ishaqa, baban Annabi Yakubu kenan. Shi ma mun masa sako, mun mai da shi annabi, mun mai da shi mai isar da saƙon Allah. Wa Yaquba, mun yi wa Annabi Yaqubu wato wahayi, baban Annabi Yusuf kenan. Shi ma mun masa wahayi, mun naɗa shi manzo a matsayin mai isar da saƙon Allah. Wal asbati, da sauran jikoki irin su Yusuf ga kalisabi kuma. Ko su Yahaya, su Zakariya'u, su wane ne, ga sunan dai annabawa da aka jera su. Duk jikoki ne na Annabi Ibrahim alaihi salam da Allah ya dunkule su, sai ce wal asbati, da jikokin na Annabi Ibrahim. Jama'a kun ji. Wa Isa, mun yi wa Annabi Isa wahayi, shi ma mun naɗa shi manzo a matsayin mai isar da saƙon Allah. Wa Ayyuba, haka nan muka yi wa Annabi Ayyuba. Kai ba Qur'ani ba, ina za mu san Annabi Ayyuba? Ina za mu san yadda suka yi da kifi? Wannan labari sai Qur'ani. Wa Ayyuba, Annabi Ayyuba ma mun masa wa sako, ya zama annabi, mun naɗa shi mai isar da saƙon Allah. Wa Yunusa, haka nan Annabi Yunusa. Annabi Yunusa ne mai kifi ko? Ayyuba ciwo ne yayi ko? Eh, an Ayyuba shi ne mai ciwo. To ku ji yadda ya ciwo shi ma jikinsa ya raga-raga, in ji Allah. Nan wa Yunusa ko? Haka ga muka Annabi Yunusa wahayi, Annabi Yunusa shine mai kifi, wanda Qur'ani ya ba mu labari yadda suka yi. Wa menene? Wa Haruna, haka nan muka yi wa Annabi Haruna, wato kanin Annabi Musa alaihi salamu, wanda Allah ya naɗa sa ɗan uwansa ya zama annabi su tafi wajen Fir'auna, shi ma mu muka aika masa, muka mai da shi manzo a matsayin mai isar da saƙon Allah. Wa Sulaimana, haka nan muka yi wa Annabi Sulaimana Wahayi, wato ɗan gidan Annabi Dawud alaihi salam, shi ma muka mai da shi manzo, muka mai da shi yana daga cikin masu isar da saƙon Allah. Wa ataina Dawud zabura. Allah ya ce ma Annabi Muhammad, bari in kokkofe maka magana. Annabi Dawud mun ba shi littafi da ake kiransa Zabura. Ba kun ji labari. Wannan duk Annabi Muhammadu Allah ke faɗawa, har mu ma muka samu, ɗan uwa musulmi. Wa ataina Dawuda zabura. Yace wa rusulan ma.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
Wayannan annabawa da na faɗa maka, wannan fa Allah ke ba manzon Allah labari. Wa rusulan, ai arsalna rusulan, maf'ulun li fi'lin mahzufin taqdiruhu arsalna ko auhayna da farko. Don haka da manzanni da yawa ma wanda na musu wahayi kamar yadda na muku ya Rasulullahi, waɗanda qad qasasnahum alayka, mun ba da labarin su, mun kama sunan Ibrahim, Dawud, Yunus, ga sunan ƙirga su ko? To wa rusulan lam naqasusum alayka min qablu, kafin kai a aiko ka ya Rasulullahi. Wa rusulan ko lam naqasusum alayka, akwai manzannin da muka aiko su wanda kai sam sam lam naqasusum alayka, annabi ba mu baka labarin su ba. Ya zai ya san su? Iyakan abin da Allah yake so ya sani kenan. Amma kaga sai da aka wuce shi kuma shi annabi, sai Allah ya ce lam naqasusum alayka, ba mu baka labarin su ba, babu yadda za a yi ka san su. Amma maluma ai sun wuce shi, suka ce annabawa dubu kaza da ɗari kaza, wato manzanni dubu kaza da ɗari kaza, ya za a lissafa littattafan su. Amma su kan ba mu san ta inda suka samu nasu wahayin ba, a ba mu sani ba. Annabi Muhammadu ne Allah ce lam naqasushum alayk, ya ce nan ma bari mu kokkofe maka labari. Wa kallama Allah Musa takalima, bari a gaya maka Allah ya yi magana, ya yi zance da Annabi Musa takalifan biduni tafinta, ba tare da tafinta ba. Shi ne ulul mudal ne zance irin yanda ka sani, yi magana ka ban ansa, kai ma kai magana baka ansa. Shi ne ma'anar takalima, zance irin yanda ka san ake yi ya kai Annabi Muhammadu. Jama'a kun ji, ya ce
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل.
Na'am.
وكان الله عزيزا حكيما.
Rusulan shi ma maf'ulun bihi ne li fi'lin mahzufin taqdiruhu inna auhayna rusulan ko arsalna rusulan, duk maf'ul abin nan fi'ilin da ka sa masa ya dace da shi. Da manzannin da muka aiko su ya Rasulullahi, mun aiko su ne hal ɗinsu mubashirina, suna masu albishir cewa duk wanda ya bi su Allah ya masa alƙawarin aljanna, shine albishir ɗin. Wa munzirina, ko mun aiko su suna masu gargaɗi, su faɗa wa mutane duk wanda ya ƙi aikan da Allah ya aiko su, ya ƙi bin su, to shi kuma yana da wutan jahannama in kiyama ta yi. Jama'a kun ji gargaɗi in ji Allah subhanahu wa ta'ala, mubashirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusuli, don mutane kar su riƙe Allah a ranar kiyama, wato bayan waɗannan manzanni. Wato da Allah bai aiko ba, in Allah zai sa su wuta za su ce dakata Allah. Allah ce to saboda kar wannan matsalan ta faru ya sa na aiko manzanni. Yanzu an aiko ba ko ba aiko ba? An riga an aiko yanzu. Wato Allah yana ce, suna ce laula arsalta ilaina rasulan, ko su ce ma an wa la qalu, akwai farkon tunda ba sai ne. Walau anna ahlaknahum bi azabin, ya lalle zan fara zuwa da kai karatun da ne a dora ka a mimbari a ce a kada ka kudu, a kada ka arewa, a kada ka tsakiya, mu ji yadda kake to. Walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi, da a ce za mu kama su da azaba min qablihi, kafin zuwan Alqur'ani a musu wa'azi, ko kafin zuwan annabawa a musu wa'azi, ba mu aiko ba, haka kawai mu kama su da azaba. Allah ya ce jawabu law laqalu laula arsalta ilaina rasula, da sun ce wa Allah ka san akwai azaba, me ya hana ka aiko mana rasulan manzo? Ka ji matsalan da Allah yake faɗa ko? Lalle in ba a aiko ba, in Allah zai sa su a wuta, za su ce wa Allah Ka san akwai azaba, me ya hana ka aiko mana manzo? In ka aiko, fa nattabi ayatika, sai mu bi ayoyin naka. Yanzu dai kaga bakar ƙarya ta ƙare, ko ba haka ba ne? Attaura an aiko musu, Linjila an aiko musu, su Ibrahim an aiko musu, Zabura an aiko musu, Alqur'ani an aiko mana. Babu wata hujja da za mu kafa Allah kuma yanzu. Suka ce fa nattabi ayatika min qabli an nadilla, tun kafin mu kaskanta mu walakanta a cikin wuta, ai da sai ka turo mana. Kuma dama ka san ya ce wa ma kunna mu'azzibina ko hatta nab'asa rasula, mu ba za mu azabtar da mutane ba hatta nab'asa rasulan, sai mun aiko musu manzo. Ya ce ga abin da Allah yake so, ga abin da Allah baya so, in sun ƙi ne za mu azabtar da su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Haka rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Allah ya kasance mabuwayi ne, yo in ya tada kamu ba a tserewa. Shine ma'anar azizan muqtadiran ala akhadh man asaba, wato mai ƙarfin iko ne kan kama wanda duk ya ki wannan sako nasa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakima kuma gwani ga tsara dokoki. Sai ya ce mana:
لكن الله يشهد بما أنزل إليك. أنزله بعلمه والملائكة يشهدون.
Ya ce mana:
وكفى بالله شهيدا.
Lakin sai dai duk da ƙinsu da suka ƙi wannan saƙo naka ya Rasulallahi, Allahu shi Allah da kansa ya hadu yana shaida bima unzila ilaika ko alaika, abin da ya aiko maka nan. Da wani Allah ya aiko masa Alqur'ani. Allah ya ce to shi da kansa yana shaidan Alqur'ani daga gare shi, kuma shi ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal mala'ikatu ko ay anzalahu bi ilmihi, Allah ya saukar da wannan Alqur'ani bi ilminsa, sai da ya amfani da saninsa. Jama'a, sai da ya san abin da za a yi a lahira, ya diddige shi, ya san matsalar mutane da suke rayuwa a bayan ƙasa, ya diddige ta. Yan uwa musulmi, ya san abin da suke kwaɗayi, ya san abin da suke tsoro. Duk mutane halittar duniya ba abin da suka fi tsoro kamar musifa, kamar bala'i. Haka ne ko ba haka ba? To sai da Allah ya gane abin da mutane suke tsoro. Ba abin da mutane suke kwaɗayi a duniya kamar a ce su shiga cikin ni'ima, a ce kuɗi wani ba matsala ne a wajen ka ba. Haka ne? Abinci ba matsala ne a wajen ka ba kawai. Haka ne ko ba haka ba? To da Allah ya tashi sai ya shirya aljanna da wuta a lahira. Kaga ya tabbatar da matsalar mutane. Suna tsoron musifa shine wutan jahannama, suna kwaɗayin alheri shine rahman aljanna. To ga san ya shirya su, ƴan uwa musulmi. Da yayi wannan amfani duk gaba ɗaya, abin da za a aljanna sai da aka faɗa, abin da za a yi wuta sai da aka faɗa, abin da za a yi daga farkon duniya zuwa yanzu sai da aka faɗa. Ƴan uwa musulmi, Allah ya ce anzalahu bi ilmihi, sai da ya amfani da ilminsa ya san mutane kwata da halayen da suke ciki, sannan ya zaɓi Alƙur'ani ya aiko musu. Ya ce wal mala'ikatu, mala'iku ma yashhaduna, suna shaida wannan Alƙur'ani akan wannan hali. Allah sai ya ce wa kafa billahi shahida. A cire mala'iku don halittarsa ne ko su ma sai ya ce su yi su yi, sai ya ce su bari su bari. Ya ce to a cire su, wa kafa billahi shahida, Allah shi kaɗai ya isa ya shaida. Jama'a, kun ji yadda Alƙur'ani yake da girma a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To kai ko da aka aiko maka, me yana ka banda ka bi maimakon gaba da shi? Ɗan uwa musulmi, ai kaga an yi kuskure. Eh, ku ji yadda Qur'ani yake a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ba mu da aiki sai mu bi shi. Tun mai son aljanna ya duba Alqur'ani, akwai yadda ake a shiga. Duk mai tsoron wuta ya duba Alqur'ani daga Bakara zuwa Nasi, zai ga yadda ake kauce ma wuta. Khalas, ya kare, Allah ya gama da mu. Dan uwa musulmi, sai ya ce:
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا.
Innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka kafirce wa littafin da aka bashi, wa saddu ko an sabilillahi, kuma suka sa mutane suka ƙi Qur'ani, suka ƙi manzon Allah, shine saddu an sabilillahi, suka kange hanya mutane daga gane hanyar Allah, ita ce Alqur'ani. Allah ce waɗannan kan qad dallu dalalan ba'ida, Hakika sun bata dalalan, bata ba'ida, wanda yake mai nisan gaske. Allah Ubangiji ya kare mu. Sai ya ce:
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
Innal ladina kafaru, waɗanda duk suka kafirce, shi fa Allah kafiri a wajensa wanda yake saƙon Annabi Muhammadu shi kenan. Me yasa aka kira kafirai kafirai? Ba su yarda da Annabi Muhammadu ba balle sakonsa kwata kwata. Shine ma'anar kafirci. Don a wasu ayoyi yakan ce wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafiruna, ba mai jayayya mai musu da ayoyinmu na Allah, shine Qur'ani, ya ce illa al-kafiruna, sai dai kafirai. Don haka kafiri a wajensa shikenan. In ba don haka ba, ai kafirin duniya da ba su zama kafirai ba. Ma'anar kafircin kenan. Allah ya turo manzon Allah, ba su yarda da shi ba, ya ba shi littafi, ba su yarda da littafi ba, shikenan kafirci ya tabbata. Ran da kace ka yarda da manzon Allah, ka yarda da littafin ka, ko akan dutse kake arnancin ka, ran kai musulmi ne, shikenan. Dan uwa musulmi, haka innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce, wa zalamu, suka zalunci kansu da kansu. Domin idan Allah ya aiko maka kace kaki, ga zaton ka ka zalunci Allah, a kanka ka zalunta. Kai ne mai neman daɗi ne gudun wuya, kanka ka zalunta. Wa zalamu, to in an ta da kiyama, lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah ba zai gafarta musu. Kaji alƙawarin Allah. Duk wanda suka kafuta daga nan duniya, suka zalunci kansu da kansu, suka ɗauki wani a madadin Allah, suka ƙi Annabi Muhammadu, suka ƙi littafin Annabi Muhammadu, ana tsaye da kiyama Allah ce lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Wala liyahdiyahum, ba zai shirya da su hanyar da za su bi su kauce wa wutan jahannama wa in kiyama ta yi. Sai ya ce:
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا.
Illa tariqa jahannama, sai dai Allah ya ce zai gwada musu hanyar shiga wutan jahannama. Haka hanya ta yi muni, bi isa tariqi, hanya ta yi muni ana. Illa tariqa jahannama, sai dai hanyar shiga wutan jahannama za a gwada musu. Allah ya ce khalidina fiha, kuma in sun shiga suna madawwama abadan, har abada. Kaga mai keta abadan nan zai ya ɗauko ka a na ko da sai namijin gaske a babu shi ba ne mutum ba. Keta wannan abada ta Allah ne, ta tsallaka ka ɗauko mutum ne. Yau kai daga ina ma kake tukunna? Ya za ka yi wannan aiki? In ka samu ka tsira ma alhamdulillah ko. Don haka abadan Allah ba daga khalidina, za su dawwama fiha a cikin wutan nan abadan, har abada. Yace yo Allah a wajensa mai sauƙi ne, kuke ganin wahalan haka. Kaji abin da Allah ya faɗa mana wata kalma, Allah a wajensa mai sauƙi ne. Dan uwa musulmi, ashe tun daga nan duniya za a shirya. Sai ya ce mana:
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم.
Kawai.
وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Ya ayyuhan ladina amanu, ko nasu ne? Ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya baki ɗaya, qad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum. Haƙiƙa manzon nan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya zo muku kuma bil haqqi bil Qur'ani, da littafin Alqur'ani, kuma ba sa kai ba yayi. Allah ya ce min rabbikum, daga Ubangijinku. Allah ne ya turo shi kuma Allah ne ya sauka masa da wannan littafi. Jama'a, kun ji abin da Allah ya faɗa mana, yana so a yi imani da shi, a yarda da littafin tun daga rayuwar duniyar nan. Amma in an mutu ba a lokaci fa ya riga ya kure. Ɗan uwa musulmi, min rabbikum fa aminu, ku yi imani kurun ku yadda, khairan lakum, wannan shi alheri gare ku. Wa in takfuru, idan kuka kafirce ga wannan manzo da Allah ya ce ya turo da littafin da ya zo da shi, to ana gaya muku fa inna lillahi ma fis samawati wal ard, abun da yake cikin sammai da abun da yake cikin ƙasai lillahi, na Allah ne. In kun kafirta, ina za ku shiga? Na Allah ne. Ba kun yi sanarwa fa inna lillahi, in kun kafirce din, to ana gaya muku duk abun da ke cikin sammai da ƙasa na Allah ne.
Jama'ar musulmi, wa kana Allah, wa kana Allah, Allah ya kasance aliman bi ahwalikum, ya san dukkan halayenku. Yace hakima, kuma gwani ga tsara dokoki, ga abin da yake so, ga abin da baya so. Sai ya ce mana:
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا.
Allah ya ce ya ahlal kitabi, dama suran tana gwani akan ahlal kitabi. Yace musu ya ku Yahudu da Nasara masu Attaura da Linjila, la tagalu fi dinikum, kar ku zurfafa a cikin addininku. Wani zurfi ya wuce ka ce Annabi Isa Allah ne? Wani zurfi ya wuce ka ce maman Annabi Isa Allah ce? Kar ku zurfafa a cikin addininku, inda dai kun san ba Allah ba Isa da mamansa suka halicce ku ba. Ko kun yadda alloli ne, amma ba su suka yi ku ba, wannan tabbas kun yadda. Ba kuma su suka yi sama da ƙasa ba, ashe ba alloli ba ne. To Allah ya gargaɗe su ce la taghlu fi dinikum, kar ku zurfafa a cikin addininku da irin wannan miyagun maganganu. Wala taqulu ala Allahi, kar ku kuskura ku faɗa wa Allah wani zance illa al-haqqa, sai dai gaskiya, sai dai gaskiya. Ku ce Allah shi kaɗai ya cancanta a bauta masa, Annabi Isa ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, mamansa ba Allah bace. Wala taqulu ko innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullahi. Lalle Almasihu mai yawan albarka, idan ba ku gane shi ba, Isa ibn Maryama, Isa ɗan na Maryamu, Annabi Isa kenan, rasulullahi, manzon Allah ne, ba ɗan Allah ba, kar ku sake faɗa. Wa kalimatuhu ko kuma shi kalmar Allah ne, alƙaha da ya jefa ta ila Maryama, zuwa ga Nana Maryamu, wa ruhun minhu, kuma wani numfashi ne daga gare shi, ruhin Allah ne. Duk mutumin ma ba Annabi Isa ba da kaga yana yawo, da ruhin Allah yake yawo. Ko dabba ka ganta, da ruhin Allah take yawo, ran da aka zare za ta faɗi. Kai ma mutum mai kafa biyun da kake yawo kai nan kai nan, ran da aka zare sai a ce lokaci yayi. Don haka babu wanda bai tafiya, ba Annabi Isa kawai wadan ya ce ruhun minuhu ka ce shi ruhin Allah ne, Allah ne, dan Allah ne. A'a, ko mutum din haka, wato fa idza sawaituhu, tun asalin mu, wa nafakhtu fihi min ruhi, ba dan adam da bai tafiya da ruhin Allah. A ruhin na Allah ne. Har ma ana ce yas'alunaka anir ruh, ko ya ce qul ruhu min amri rabbi. Annabi Muhammad suna tambayar ka game da rai ɗin nan. Ga gangan jiki na tafiya, ana ce an cire shi sai mutum ya faɗi kawai. A motsa a kira ba an ba motsi. To wai yaya wannan abin yake na ruhin nan? Me asirinsa, me rakaninsa? Allah ya ce wa manzon Allah, kul, ka gaya musu, ar-ruhu min amri rabbi. Allah kadai ya san yadda ruhin nan yake. Wa ma utitum min al-ilmi, ku ba a ba ku ilmin ba sai dan kaɗan kawai, kuma ba ku kai ku san yaya ruhin nan ne da Allah yake yi da shi ba, ya busa wa mutum ya tashi. Yan uwa musulmi, tun mutum yana ciki za ga yana motsi, yana da rai. In ya mutu likitoci su ce ɗan nan ya mutu a ciki, a can cikin Allah ya bi shi ya zare shi. Wannan ai sai dai Allah. To don haka wa kalimatuhu, kalmar Allah ce, alqaha ila Maryama, ya jefa ta zuwa ga Nana Maryamu, wa ruhun minhu, kuma ruhi ne daga gare shi, kamar yadda dukkan mutane ruhi ne daga Allah. In ba ruhi faɗuwa ake ganga ƙasa ta tanda ƙasa, in ji Hausawa. Yan uwa musulmi, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min, fa aminu billahi wa rasulihi, ko ku yi imani da Allah wa rusulihi, da dukkan manzanninsa da aka ƙirga nan. Wala taqulu thalatha, kada ku ce Allah ukun ukani ne, Allah Allah Isa Allah, mahaifiyarsa Allah.
Allah ya hana ku Yahudu da Nasara. Wala taqulu salasa, intahu, ku hanu daga wannan kalma, khairan lakum, shi yafi alheri gare ku. Kun ji da Allah ya faɗa wa Yahudu da Nasara, intahu khairan lakum, innamal masihu ko innamal Allahu ilahun wahid. Lalle abun bauta Allah ilahun abun bauta ne, wahidun guda ɗaya shine Allah, ba na biyunsa. Innamal Allahu ilahun wahid. Subhanahu an yakuna lahu waladun, kuma tsarki ya tabbata an yakuna lahu waladun, a ce Allah yana da ɗa. Ai bai dace ba. A mu dai da muke son ƴaƴan, in ka makance ka samu ɗan jagora, in ka tsufa tafiya ta gagara ka samu mai tura ka a baro, in ka kasa fita ka samu mai nemo maka abinci ya kawo gida ya ce baba ga wannan. To masu wannan hali suke bukatan ɗa. Idan ƙauye ne fa aka ce kana da ƴaƴa 12 rus gwarazan samari, ga gonaki sun ishe ka, sai tsoho ya kwanta kawai ya ɗaga ƙafa akan ɗaya, aikinsa sai rage waya. To ire-iren waɗannan Allah yake suke bukatan ƴaƴa, ba dai Allah ba. Subhanahu an yakuna lahu walad, ya ce lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Yomi zai da abin da ke cikin sammai da ƙasa gaba ɗaya nasa ne. Me zai daɗa? Babu. Shi halice su. Law aradana an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min laduna. Lahwan ɗin nan walada da suke faɗa haka, Allah ya ce da mu muna so mu riki ɗa daga wajen mu, a ce wannan in ya fito a ce kai ga ɗan Allah. Yace to da na musamman za mu yi shi daga wajen mu. Yau kuna ga in Allah zai ɗa akwai wanda zai kama da ɗan Allah? Yace to daga wajen mu za mu kera shi na musamman a aje shi a ce kai ga ɗan Allah ya fito. Idan ku haka ya tabbata abu ya lalace. Haka ne ko ba haka ba? To shugaban ƙasa ma in kana kake neman danginsa, wani da Allah ka min hanya, ana hakan ko ba a haka? To a ce ga ɗan Allah yana yawo? Ba ma Allah subhanahu wa ta'ala ba, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam don Allah ya kashe kama kafa, Allah bai bar masa yaro bai girma ba. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah kare. Annabi Muhammadu babu wani namiji da za a duba a ce wannan dan gidan Annabi Muhammadu. Duk suna ƙanana Allah ya kashe su. Yau aka ce ga ɗan gidan Annabi Muhammadu dai a duniya, in Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya mutu ya bar shi namiji, yaya kuka gani? Eh? To kaga sai Allah ya kashe su suna ƙanana. Sai mata, mata ba annabawa cikin su, da babu abin da za su yi sai mata. Amma Allah ya ce namiji ne a gan shi a ce wannan dan wajen Annabi Muhammadu, Allah ya ce babu. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. In dai rajulu ne to babu dan Annabi Muhammadu a duniya. Tun yana da rai, in sun ya haife su sai su mutu, sai Allah ya karɓi kayansa. Akwai hikiman da ya a ciki, ya ƙwarai da gaske akwai hikima. Duka haka Allah ya kashe su suna ƙanana, ba su girma ba. Yan uwa musulmi, to balle Allah subhanahu wa ta'ala sai ya da subhanahu an yakuna lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Yace wa kafa billahi wakila, Allah ya isa wakili, ko kuma kuke bukatan ƴaƴa. Yace
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Allah ya ce lan yastankifa al-masihu, ko rige yawa ne, lan yastankifa al-masihu, Annabi Isa alaihi salamu, ku Yahudawa da kuke cewa shi Allah ne, shi dan Allah ne, lan yastankifa, bai daga karan hanci, bai yi kaman an yakuna abdan lillahi, akan ya zama bawan Allah ba. Shi bawan Allah ne. Tun lokacin da ya magana yana jinjirin nan, buɗan bakinsa ya ƙala inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Kaga Yahuda ya kamata su yadda da shi, jinjiri ne ya faɗi wannan kalma.
Don haka lan yastankifa Almasihu, Annabi Isa bai daga karan hanci ba, wato ayi ayi ya botsare ya zama bawan Allah ke ban yadda ba, ya ce shi Allah ne ko dan Allah. Annabi Isa bai haka ba, da ya kasance an ya kuna abdan lillahi, ya kasance bawan Allah. To bai ba. Walal mala'ikatul muqarrabuna, haka nan mala'iku ma da waɗansu suka ce musu inasa mata ne ƴaƴan Allah, su ma ba su ɗaga karan hanci suka ƙi akan su zama bayin Allah ba, su ma sun yadda su bayin Allah ne, ‘yan uwa musulmi. Wala mala'ikatul muqarrabun wa kafani wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir, wanda duk ya ɗaga karan hanci yayi kyaman ya zamo bawan Allah, ya ci gaba da bautan Allah, wa yastakbir, yayi girman kai, Allah ya ce fa sayahshuruhum ko ilaihi jami'a, da sannu zai taro su cikin wutan jahannama zuwa gare shi baki ɗaya. Allah zai sa su a wuta. Sai ya ce
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله.
Na'am.
وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Ya ce menene? Wa amma allazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai waɗanda Allah yake so a yi, ya ce wa fihim ujurahum, su kam Allah zai cika musu ladan su in kiyama ta yi, zai sa su a aljanna. Wa yaziduhum, kuma Allah zai ƙara musu min fadlihi, daga falalansa, bayan ya ba su sakamakon aikin su na aljannoni, ana shagali ana murna, sai ce ahab wa min dunihi ma jannatani. Yau murnan da kake, ka duba bayan wannan aljanna ma akwai gonakin aljanna guda biyu an ƙara maka. Eh, kware da gaske, amin. Alhaji Usmanu, kaji yadda Allah yake wa mutane, wa yaziduhum min fadli. Yace wa amma ladina tankafu ko, amma waɗanda suka ɗaga karan hanci suka yi wa Allah tawaye, wastakbaru, suka yi girman kai, suka ce ba su yadda Allah Allah ne ba, Allah ce fa azibuhum azaban aliman, Allah zai azabtar da su azaba mai raɗaɗi ranar kiyama din sun gani. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira, kuma ba za su samu mai taimako ba, ba za su samu mai jibantar al'amarin su ba, wanda zai ce ku zauna bari in je in ga Allah. Waliyin su kenan. Kuna ga za a samu ya ce ne ku dakata, ku bari sai na je na ga Allah tukunna akan matsalar ku. Ana yi a duniya ko ba a yi? Ana yi. Sai kware da gaske. Ka tafi, in kai babba ne ka isa, ka tafi gidan alƙalin, ko kuma ka ce ma kana kiran sai zo. Kai wannan yaron da ka sa aka kulle, ai yaro na ne. A'a, sa yaron ka ne. To ai haƙuri, har haƙuri zai baka, kada garin sa ya danye. Sai kware da gaske, gobe a bashi takardar ritaya, a ce an sauke shi alƙalin, ina zai shari'a? To kun ga duniya abin da ake. Kuna zaton Allah ma haka ne? Allah ya ce ba su da wani wali da zai ce su zauna bari ya je ga Allah. Wala nasira, ba su da mai taimako, ay mani'un lahum an azabillahi, wanda zai hana a musu azaban Allah babu. Inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Yace ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya, fa Allah ya kama hanzarinku. Yace qad ja'akum burhanun min rabbikum, hujja ko hujjoji sun zo muku daga Ubangijinku. Duk hujjar da za a kare kai a shiga aljanna, Allah ya kawo ta a duniyar nan, tun annabawan farko zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk hujjar da za a kare kai daga shiga azaban wutan jahannama, Allah ya riga ya kawo ta a wannan duniya. Don haka yake tunatar da su, yake qad ja'akum burhanun min rabbikum, hujjoji sun zo muku daga Ubangijinku, wa anzalna ilaikum, kuma mun saukar muku, jama'a ku ji sunan Qur'ani, nuran, haske. Jama'a ku ji Qur'ani, Allah ya kira shi haske. Wa anzalna ilaikum Nuran, mun saukar muku da haske. Wani iri? Ga na addinsa, siffansa, mubina, mai bayyana ƙarya da gaskiya, mai bayyana halal da haram, mai hana ɗa ya auri uwa, mai hana ɗan uwa ya auri ɗar uwa. Ƙur'ani kenan. Allah ya ce nuran mubina, mai bayyana irin wannan abubuwa. Kun Alƙur'ani Allah ya kira shi haske. A wata aya ya ce fa aminu billahi wa rasulihi wa nurin ladhi anzalna. Ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa nurin ladhi anzalna, da hasken nan da muka saukar. Jama'a, kun ji Alqur'ani haske ne. Allah ya samu dace. Sai ya ce,
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه، فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Amma allazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati ko amanu billahi, suka yi imani da Allah, wa atasamu bihi, kuma suka yi riko da Allah. Duk wahalan duniya Allah, duk daɗin duniya Allah, duk musibar duniya Allah, duk sauƙin musibar Allah. Suka tsaya a kan nan. Allah ya ce fa sayudkhiluhum rabbuhum, ubangiji su zai shigar da su, eh, fa sayudkhiluhum fi rahmatihi, Allah zai shigar da su fi rahmatin, cikin wata rahama, minhu, daga gare shi. Rahamar ita ce gidan aljanna. Rahamar ita ce gidan aljanna. Fa sayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin, kuma zai ba su wata falala bayan gidan aljannan, kuma zai musu ƙarin abubuwa, wa yaziduhum min fadlihi, ya ƙara musu falalansa. Yace wa yahdihim, kuma zai shiryar da su tun daga nan duniya, domin sun kama hanyar ƙwarai, sun kama hanyar kirki, ila siratin ko ilaihi siratan mustaqima, zai gwada musu hanya zuwa gare shi, su kama siratan hanya mustaqima wacce take miƙaƙƙiya sai gidan aljanna tun daga nan duniya. Sai ya ce,
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
To, kun yi yadda ta ƙare. Maimakon madda arida sai ta tsaya a nan. Wannan ya ƙare da alim. Allah ya ce, yastaftunaka ko ya Rasulallahi, suna tambaya a gare ka, suna fatawa zuwa gare ka. Wato akan kalala suke tambayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce, kul ko ka ce musu ya Rasulallahi, Allahu yuftikum fil kalalati. Allah shi zai ba ku fatawa, zai ba ku ansa a game da sha'anin kalala. Wane ne kalala? Allah ya ce, ya Rasulallahi, ka gaya musu, inimru'un halaka, inimru'un mata, mutum ne ya mutu, laisa lahu waladun, bai da ɗa mai gado a duniya, bai da ya mace mai gado, bai da namiji mai gado a cikin ƴaƴa zuriyarsa, ɗan uwa musulmi, ta ɓangaren mace da miji duka bai da ɗa, shine kalala. Inimru'un halaka kenan. Kuma bai da babansa a duniya, domin wanda yake da uba ba a kiransa kalala, saboda idan mutum ya mutu bai da ɗa na tsatsonsa ya mutu, to ubansa ke gadonsa. Mu ɗauki mutum misali, bai yi aure ba sai ya mutu, yana da dukiya, to ba mai samun ko kobo, sai ubansa zai kwashe dukiyar gaba ɗaya. Yayu suna kallo, ƙanne suna kallo, ba halin taɓa dukiyar, uba ya tare su. Don haka ashe kenan kalala wanda ba yi da ɗa na cikinsa mace ko namiji, sannan kuma wanda ba shi da uba a raye a duniya, to waɗannan su ne ake kiransu, wannan ake kiransu kalala. Inimru'un halaka laysa lahu waladun, ba shi da ɗa, walahu ukutun, walahu ukutun, daga Nijar ne ma wannan kiran, walahu ukutun, Amma yana da ‘yar uwa wanda aka haife su tare, ‘yar uwan nan uwa ta haɗa su, uba ya haɗa su, uwa ɗaya uba ɗaya ya haɗa su, to yana da ita a duniya. Bai da ɗa mai gado, bai da ubansa a raye a duniya, amma yana da ‘yar uwa da aka haife su tare. Shi ne wala ukutun, akun ko? Ukutun ko? To falaha nisfu ma taraka. Idan ya mutu za ta gaji rabin dukiyarsa. Ita ce za ta gaji rabin dukiyarsa, bai da ɗa na gado na cikinsa mace ko namiji, bai da ubansa a duniya, to ‘yar uwar sannan za ta zo ta ɗauki rabin dukiyarsa, kasa biyu ta ɗauki rabi. Dan uwa kuna ji dai ko? Don haka yanzu ya za a yi da rabin? To sai a tafi ɓangaren dangin ubansa, ammomi. Kana da baban ya mutu, to yana da wa ko ƙani? A ji a binciki irin wannan dangin. Su za su zo su yi ta'assubanci su ce ai wannan yaro da ya rasu ɗanmu ne, domin uwa ɗaya uba ɗaya muke, ko kuma ubansa ɗan uwana ne. Lokacin za a nemo su zo su yi ta'assubanci su kwashe ɗan irbi, ba za a bar shi a ƙasa ba. Ɗan uwa musulmi, kun ji yanda idan mutum ya mutu kuma yana da ƴa ta cikinsa, ta tsatsonsa ɗin da ya haifa, amma ƴa ce guda ɗaya, ita ma nawa za a bata? Ita ma rabin ne za a bata. Sai dai in bai da uba, je a nemo ƴan uwan uban zai su tsaya akan dukiyar. Don haka kalala ƴar uwarsa za ta gaje shi kamar yadda ƴa za ta gaji ubanta in ita kaɗai ne a wajen uba. Rabi rabi za a ba su. Amma shi ɗan uwan nan da ya mutu yana kalala, ƴar uwarsa ta gaji rabin dukiya, inda ita ta mutu, wa huwa yarithuha, shi zai gaje ta gaba ɗaya, banda rabi. Kaga a fakaice lizzakari mislu hazzil unsayayn. Yawa, in shi ne zai kwashe dukiyar, amma in ita ce rabi za a bata kamar yadda ya za ta gaji ubanta in ta kaɗai ne a wajen gado. Don haka wa huwa yarithuha in lam yakul laha, in ba ta da ɗa ita ma na cikinta a duniya baki ɗaya. To haka za su yi gado. Don haka daga nan ma dukiyar ta ƙare. In lam yakul laha walad. Yace fa in kana tasnatayni, idan ƴan uwan nasa matan da ya bari, abokan haihuwan nasa mata ne guda biyu, sun wuce ɗaya, Allah ce falahuma sulusani mimma taraka. To za a kasa dukiya kashi uku, sai a ba su kashi biyu, su bar kashi nawa? Ɗaya, a nemo dangin uba. ‘Yan uwa musulmi, yadda idan uba wanda ya haifi mata biyu na cikinsa, su ma su kaɗai ne masu gadonsa, su ma falahuma sulusani, su ma za a kasa dukiyan babansu kashi uku, a ba su kashi biyu, saura sai dai a nemo dangin uba. Gadon kun ga zama sai a daidai a daidai a nan da ƴar uwa da ƴaƴa na ciki. Fa in kana tana da ma sulusani mimma taraka, wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an. Idan kuma wannan kalala ya mutu ya bar ƴan uwan nasa, ita ce ta mutu ta bar su, ko ko shi namijin ne ya mutu ya bar su, amma maza da mata ne, to shikenan ba magana ma wani abu, su zo su gaji dukiya, falizzakari mislu hazzil unsayaini. Dukiya ta ƙare, su zo namiji a bashi kaso biyu, mace a bata kaso ɗaya, haka za a raba. Allah yake yubayyinu Allahu lakum. Kun ga ba yubayyinu nabiyyu ba sallallahu alaihi wa sallam, a'a, yubayyinu Allahu lakum. Tinin Allah ya karɓi ansan da kansa ya ba da ita. In an tambayi manzon Allah baya ba da ansa, sai Allah ya ce kul, ka ce musu. Don haka yubayyinu Allahu lakum, Allah yana bayyana muku irin wannan dokoki da hanyar da za ku bi ku raba gado, an tadillu, don kar ku ɓace, a zo ai ta buga buga. Da in Allah bai raba ba fa, da mai gado da mara gado kowa zai ji a daku, kowa kwashe ribonsa kawai, ai ni ma dan uwana ne. To Allah ya ce na daidaita haka ne don ku samu natsuwa, kar ku ɓace, ai ta hauka a wajen rabon gado. Ɗan uwa musulmi, kun ga haka ma wasu ma da ma ba su da gado suna gagurowa, sai in an taru wajen malamai an karanta ba su da gado kuma sun koma gefe. Amma da Allah kamar za a buga dole a ba su nasu. Haka yanzu ma yana aukuwa. Amma da an karanta an bi Alqur'ani sai a gane waye yake da shi, waye ba shi da shi, sai su koma gefe dole. Dan uwa, shi yasa Allah ya ce yubayyinu Allahu lakum, Allah yana bayyana muku irin wa'annan tsari, an tadillu, don kar ku ɓace aje ai ta hauka. Wallahu Allah bi kulli shay'in, game da dukkan komi, alimun, masani ne akai. Ai ya san in bai tsara wannan abu ba haukan za a yi.
Ai, ƙwarai da gaske. Eh, haukan za a yi. Amma da ya tsara abun, ga wanda in ya mutu a yi kaza, wanda in ya mutu a yi kaza, wanda in ya mutu ga wanda zai gada, kai ga kason ma da za a yi. Lissafi ya rage naku. Kai da kanka in baka da gado, da ka zo ma kafin baka da gado. Haka ne ko ba haka ba? Ya, ku dubi dai ɗan uwa da ɗan uwa. In ya mutu, in sun mutu, gefe suke koma. Suna kallo ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗayan. Sai dai su koma gefe, don ya mutu ya bar yara. Ku sai dai ku tsaya wa yaran kawai. Eh, ku dubi kuma ƙannenka ne, dubi da kai wahala da su. Tun suna ƙanana ɗin suka girma. To haka gado yake, sai Allah ya kasa, ya raba, ya raba, ya raba, yanda ba za a yi tashin hankali ba. Da musulmi kada sai ya yadda. Yanzu ko ƙasan Tunusiya da ta suka kawo wani abin a majalisan su, wai a daidaita mace da namiji a wajen gado. Ka ji hauka fa. Sai ne mutane suka bazu cikin gari suka ce to su ga ba Allah zai yi wannan hukunci. Aka ta zanga-zanga. Tunda Allah ya ce a ba namiji kaso biyu, mace a ba ta kashi ɗaya. Ai ba fi Allah hikima ba. Ai ba fi Allah hikima ba. Ya san abin da yake ciki. Yan uwa musulmi. To don haka gado Allah ya riga ya raba. Duk wanda ya zama abiya ba zai samu shiga ba. Sai dai zai kafuta, zai kafuta can. Yawa ya bi Turawa ya ce da mace da namiji duka ɗaya ne. Eh, wani ma ya zo mutuwan, ƴar mace zai ba dukiyan gaba ɗaya. Suna kallo. Eh, ƙwarai da gaske. Wani ma a kare ba, ƙwarai duk an nuna. A karensa, dukiyarsa. Wani ma ya raba biyu ba kare. Wani kuma ya ba shi kare na karensa ne. Tare suke kwana da karen, tare suke yawo. Ga magada. Bature. Ai bature ya ga. To yanzu wannan tsarin da aka ce za a yi shi. Ya kuwa musulmi, aka ga Allah ba zai yadda ba. Allah Ubangiji ya kare mu. Jama'a sai mu dakata a nan, ko lokaci yayi. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai ni da ku Allah ya tara mu a dada ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Ƴan uwa musulmi wanda ba su da lafiya a gida ne ko a asibiti, Allah Ubangiji ya ba mu lafiya. Allah ya ba mu lafiya. Allah ka zauna da ƙasar mu Najeriya lafiya. Allah ka zauna da ƙasar musulmi lafiya. Allah Ubangiji ka zaunar da jihohin nan namu lafiya. Allah ka samu gama lafiya. Allah ka samu gama lafiya. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.